Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 3 ga watan Shaban shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Ga takaitattun labaran. 'Yan takarkarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyu daban-daban sun saka hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya a wani taro da aka yi a babban birnin tarayyar Abuja. A wajen yarjejeniyar wadda dukkan 'yan takarkarin suka halarta a ranar Laraba bisa jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fara raba kayayyakin zaɓe a wasu wuraren da za a yi zaɓe a faɗin ƙasar. INEC cikin shirinta na tunkarar zaɓe a ranar Asabar ta aike da wasu kayayyaki masu muhimmanci jiya Laraba domin shirya komai a kan lokaci. Gwamnatin jihar Kano ta naɗa sabbin sakatarorin dindindin 12 waɗanda za su ci gaba da taimakawa gwamnatin a cikin aiki. Cikin sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Malam Abba Anwar ya fitar a jiya Laraba ya ce an yi naɗin ne domin ƙara ƙaimi wajen hidimta al'umma, kuma za a rantsar da su a ranar Alhamis. Jam'iyyar APC reshen jihar Lagos ta musanta rahoton da ake yadawa da cewa ɗan takararta na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya watsa al'umma kuɗi yayin da yake yaƙin neman zaɓe a jihar. Wannan na ɗauke da wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban jam'iyyar na jihar Lagos Oladejo ya bayyana cewa ba gaskiya ba ne rahoton da ake cewa Tinubu ya watsa kuɗi. Gwamnatin ƙasar Indiya ta haramta amfani da babur mai kafa biyu a matsayin acaɓa a birnin Delhi. Kamar yadda sanarwar ta bayyana daga gwamnatin ƙasar ta ce an haramta tuka mashin mai kafa biyu da sunan acaɓa a Delhi, wanda duk ya aikata hakan zai fuskanci hukunci daga kotu. Duka-duka a nan ƙarshen labaran suka zo. A madadin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim Sada da ku Rislan Adam, ni ya haɓa labarin ke cewa mu kasance lafiya.